An dai kaddamar da masallacin Juma'ar ne tare da makarantar Islamiyya da kuma ɗakin taro a yankin na Babbar Saura da ke karamar hukumar Chikun a jihar Kaduna, ta hannun wani bawan Allah wanda ya nemi da a sakaye sunansa, wanda ya bayyana cewa ya yi aikin ne tsakaninsa da mahaliccinsa. To ga abin da shugaban kwamitin ke shaida mana.
Alhamdulillah, sunana Magaji Maudu Garba, wanda aka fi sani da Babani. Ni ne chairman na kwamitin wannan masallaci wanda ke garin Babban Saura, wanda aka buɗe shi a rana irin ta yau, 15 ga watan biyu a shekara 2026. Insha Allah. Wato sunan masallaci Hajiya Har Magaji Ba Dukko, sunan masallaci kenan. Wanda ya ɗauki nauyin ginawa shine wani bawan Allah wanda ya ce a rufe sunan shi. Alhamdulillah, a taƙaice tarihin fara wannan aiki masallaci, an sha gwagwarmaya. A gurman da aka sha, mun yi yawo, mun yi yawo, mun yawo, domin saboda mun yi bakin ƙoƙarinmu. Mun fara da tarosusun da muke hannunmu har ya zo ya ƙare. Aka zo bayan da za a yi, sai muka yi tunani cewa, muka zauna kwamiti, muka yi tunani cewa tunda akwai masu hannu da shuni, to me zai hana mu bi su? To muka bi, muka bi, muka bi, muka bi, muka bi, muka bi har muka gaji. Ko inda muka je har bakan magana aka yi mana. To amma wannan bai dame mu ba, har dai daga karke dai muka zo muka yi muka zauna. To muna zauna sai Allah ya kawo mana wannan bawan Allah. Ka wani bawan Allah yana nema shi kuma yadda zai irin wannan aikin. Mu mun je muna nema ba mu samu ba, sai shi kuma yana neman yadda zai yi. To alhamdulillah, bayan ya zo muka kawo shi nan, aka nuna mashi ce wuri ya yi mashi. Ko abin da ke so dai kawai shi ne yana so zai zauna da yan kwamiti. Ya zauna da yan kwamiti, ya faɗa mana sharuɗoɗin shi wanda yake so. Abin da yake so ba wani abu ba ne, bai son kowa ya sa mashi hannu a cikin wani aiki. Bai hana wani ya kawo wani abu ba, amma idan ya kawo, kwamiti ta riƙe, kila zuwa gaba za ta yi wani abu da shi. Amma shi da ya fara wannan aiki bai buƙatar kowa ya sa hannu, ko muka yarda muka amince mashi har ya kawo war haka.
Imam Abdulkarim, wanda shine babban limamin masallacin Tudun Wada da ke jihar Kaduna, shine ya kasance babban bako a yayin taron.
Wajen gina ɗakin Allah. Sannan kuma a wajen falala, idan mutum ya gina ɗakin Allah, dama abu da hadisi ya tabbatar cewa idan mutum ya wafati, duk ayyukan shi an yanke su banda guda uku. Guda uku na daga cikinsu akwai sadaka mai gudana. Yanzu irin wannan wurin da aka gina, ga masallaci, ga makaranta, ka an gina abubuwa manya-manya guda biyu kenan. Kana fitowa daga makaranta ka so kwashe kwashe, to ga masallaci nan wurin. Kuma kana gama sallah kan ga makaranta, ka je ka gyara ibadarka. Wannan kuma duk abin da ake karantawa ko ake ibada cikin masallacin, shi wanda ya gina din, an ba mai yin aikin ladan, to shi ma wanda ya gina za a bashi ladan.
Za so gabatar da kanka.
Sarkin Badiko Usman Sani.
Usman Sani. Wurin kai ne kana cikin manyan baƙi da suka halarci wannan wuri, me za ka ce game da wannan aiki da aka yi?
To wannan aiki, godiya ga Allah, mun ɗauki alkawari, Allah ba mu iko mun cika na gama wannan aiki cikin lokaci, kuma Allah zai ba da iko a yi sallan azumi cikin wannan masallaci, a yi tafsiri cikin wannan masallaci. Dama kuma shine fatan mu don gudanar da ayyukan ibada. Sannan a gefe guda an ka duba ga makarantar islamiyya ce da muka yi renovating domin koyar da 'ya'yanmu da manya wanda da yake neman ɗaukar karatu. Kuma ga ɗakin taro da muka yi don taimaka ma masallaci gudanar da ayyukansa na yau da kullum.
Me kiran ga sauran al'umma masu hannu da shuni su yi irin wannan aiki haka da kake?
Su yi abin fiye da abin da mu muka yi, shine kiran mu gare su. Aikin Allah ba karewa yake ba, kai sai dai ke kare ka bashi. Ko dai ka yi aikin Allah ka tafi lahira ka samu ladan, ko ka tara ma 'ya'yan kuɗi ka gina masallatai da makarantu, ka mutu ka bar kuɗin a duniya, da zan ba su maka amfani a lahira ba.
An yi dan
Sunana Honorable Haruna Shaibu, Wazirin Unguwarimi, former supervisory councilor na admin and finance na karamar hukumar Kaduna ta Arewa, kuma shugaban Coalition for Civilian JTF Unguwarimi, kuma sakataren JTF na karamar hukumar Kaduna ta Arewa.
Me za ka ce game da wannan aiki da wannan bawan Allah ya yi a wannan
To shi wannan project ba na ɗaya ba kenan muka yi a ƙarƙashin wannan bawan Allah. Ayyuka ne wanda yake yin su, yake sa sunan wasu jigajigai na rayuwan shi, irin mahaifin shi, mahaifiyar shi da yash shi.
Domin tunawa da su, duk da ba sa duniya, ma yayi wannan ne domin wannan lada ya kai musu a duk inda suka tsinci kansu. Kuma wannan masallaci da muka yi ba na farko ba ne muka yi. Abin da ya dan jawo hankalinmu akan wannan masallaci, masallaci ne wanda tun 1978 aka fara project ɗin ba a ƙarshe shi ba. So ana magana kusan shekara 50 ne. Da muka ji tarihin tsawon lokacin da aka yi ba gina wannan masallaci ba, sai muka aje wasu project da muke da shi saboda ganin daɗewar yadda ba yi wannan project ba. Muka ɗauko project ɗin muka ce bari mu zo mu yi a nan saboda al'umman wannan yanki, saboda idan ka duba tsohon gari ne mai tarihi, wanda abin da zai baka mamaki, an zo an ci moriyan garin nan da yawa, wanda ya kamata a ce irin abubuwan da ita kanta gwamnati zo ta yi a wannan gari, ya kamata a tuna da wannan masallaci kaɗai, ba don komai ba, domin a taimaka ma waɗannan bayan Allah su samu wurin da za su iya koyar da ɗalibai. Makarantar da muka gina garca a baya da hall, ɗakin taro, wannan ba su da shi a wannan babban gari da kake gani. Shi sa muka zo aka gina wannan masallaci, aka gina ɗakin taro, sannan kuma aka gyara musu islamiyya, aka sabunta ta zuwa na zamani.
Jimau da Garba, wannan kiyaki ciyaman na wannan masallaci, wannan kiyake, saboda haka Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah.
Sunana Alhaji Idris Adamu, wanda aka fi sani da Goshille.
Matsayin ka a nan Babbar Saura?
To, matsayina wato ɗan almajiri ne a wannan gari, kuma mai ba da gudunmawa akan harkan al'umma.
Ya kalli wannan aiki?
To, wannan aiki ai yanda muka kalle shi har da kai. Domin wannan aiki a duk idan da zai ɗaga ya kalli wannan aiki, wato zai ga abin da ya ba shi mamaki tun daga farko har ƙarshe. Mamakin da ba zai ganu ba, adadin shi ba zai ganu ba. Saboda haka wannan abun mamaki, tunda in kuma aka kalli Allah da abun, sai a ga to ai wannan ba abun mamaki ba ne a wajen Allah domin.
Taron kaddamar da masallacin dai, wanda ya gudana a yankin na Babbar Saura da ke karamar hukumar Chikun a jihar Kaduna, ya samu halartar wasu jigajigan al'umma daban-daban waɗanda suka haɗar da 'yan kasuwa, sarakunan gargajiya, 'yan siyasa da kuma mukarraban gwamnati. An dai bayyana cewa wannan masallaci da aka kaddamar tare da makarantar Islamiyya za su soma gudana ne kafin tunkarowar azumin watan Ramadana, wanda kuma ake sa ran za a gudanar da tafsirin azumin watan Ramadana. Daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo, Bakandamiya TV.